Muka bayani a baya, ƙaunan Allah da ƙaunan manzon Allah ba irin yadda kake ƙaunan abinci ko abin sha ko wani gida ko wani kadara ko matanka da sauran abubuwan da a ce ƙila ana ƙaunansu. Ana ƙaunan Allah ne ta hanyar yi mai biyayya. Law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu. Da ƙaunan da kake mai ƙauna ne na gaskiya, da an same kana mai ɗa'a. Bayan da za ka ce kana son Allah sannan kuma a same ka kana saba ma Allah madaukakin sarki, wannan abin da kake ba da labari na ƙaunan ba daidai ba ne. Shi yasa ana gane mutumin da ke ƙaunan manzon Allah ne idan an same shi yana bibiyan hadisan annabi, yana aiki da su, yana karantar da su, kuma yana ba su kariya. Amma za a ce maka annabi ya ce kai biris, ko ka sa kafa ka hankaɗe su, ko ka shiga cikin masu raddin waɗannan hadisai, kuma kai kana cewa wai kana ƙaunan annabi, wannan ƙauna naka ba gaskiya ba ce. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa in ƙaunan ta gaskiya ne, za a ga ka tsaya ma wannan al'amarin addini ba gudu ba ja da baya. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin.